Shahararren fasihi wannan aka fi sani da jarumi mai suna, za mu iya ce muku wannan aka fi sani watakan da Hamisu Breaker. Wanda ke taka rawar gani, yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban masu daɗi masu ratsa zuciya, ta da idan ya fitar da waƙa za ka ji ta ka ji daɗin ta, kuma za ka yi ba da ita kai masa comment na jin daɗi. To ina masoya fitaccen mawaƙin wannan aka fi sani watakan da Hamisu Breaker, fatan suna bibiye da wannan channel mai suna Amana Ɗaya. To na tabbata da cewa idan kuna bibiye da wannan channel mai suna Magana Ɗaya, to tabbas za ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin, domin ta hakan za mu ringa kawo muku dukkan wasu fitaccen aiki. Amma fatan kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina fata masoya fitaccen wannan channel ɗin mai suna Magana Ɗaya, to za su so su danna mun kalmar nan ta alamar subscribing, domin hakan ne zai tabbatar mun da cewa suna bibiye da wannan fitaccen channel ɗin, kuma suna sauraron dukkan wasu ayyuka da muke kawo musu wannan shafi wannan fitattun mawaƙa wannan suke taka rawar gani kuma suke fitar da waƙoƙi iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya musamman wajen share da commenting da liking. Hakan ne ke ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiye da wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihan ayyuka wannan muke kawo muku wannan shafi wannan fasihin mawaƙi mai suna Hamisu Breaker. Da dai mun san dama masoyan shi a kowane lokaci suna ba da gudunmawa, musamman ma wajen share da commenting da liking. Hakan ma kaɗai yana ƙara matuƙar tabbatar mana da cewa masoya fitaccen mawaƙi mai suna Hamisu Breaker tabbas suna ba da babbar gudunmawa da mu. To mun gode sosai da ziyartar mu ɗauka a cikin wannan fitaccen channel ɗin mai suna A Magana Ɗaya. To muna ƙara godiya matuƙa, muna fata ku ci gaba da kasancewa da wannan fitaccen channel ɗin, muna fata ku ci gaba da mana like, comment da subscribing, domin haka ne zai tabbatar da cewa tabbas kuna bibiye da wannan fitaccen channel ɗin kuma kuna saurara dukkan wasu fasihan ayyuka wannan muke kawo muku. Mun gode sosai, sai mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan fitacciyar channel ɗin mai albarka.
Shahararren fasihi wannan aka fi sani da jarumi mai
suna, za mu iya ce muku wannan aka fi sani watakan da Hamisu Breaker. Wanda ke taka rawar gani, yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban masu daɗi masu ratsa zuciya, ta da idan ya fitar da waƙa za ka ji ta ka ji daɗin ta, kuma za ka yi ba da ita kai masa comment na jin daɗi. To ina masoya fitaccen mawaƙin wannan aka fi sani watakan da Hamisu Breaker, fatan suna bibiye da wannan channel mai suna Amana Ɗaya. To na tabbata da cewa idan kuna bibiye da wannan channel mai suna Magana Ɗaya, to tabbas za ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin, domin ta hakan za mu ringa kawo muku dukkan wasu fitaccen aiki. Amma fatan kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina fata masoya fitaccen wannan channel ɗin mai suna Magana Ɗaya, to za su so su danna mun kalmar nan ta alamar subscribing, domin hakan ne zai tabbatar mun da cewa suna bibiye da wannan fitaccen channel ɗin kuma suna sauraron dukkan wasu ayyuka da muke kawo musu wannan shafi wannan fitattun mawaƙa wannan suke taka rawar gani kuma suke fitar da waƙoƙi iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya musamman wajen share da commenting da liking. Hakan ne ke ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiye da wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihan ayyuka wannan muke kawo muku wannan shafi wannan fasihin mawaƙi mai suna Hamisu Breaker. Da dai mun san dama masoyan shi a kowane lokaci suna ba da gudunmawa, musamman ma wajen share da commenting da liking. Hakan ma kaɗai yana ƙara matuƙar tabbatar mana da cewa masoya fitaccen mawaƙi mai suna Hamisu Breaker tabbas suna ba da babbar gudunmawa da mu. To mun gode sosai da ziyartar mu ɗauka a cikin wannan fitaccen channel ɗin mai suna A Magana Ɗaya. To muna ƙara godiya matuƙa, muna fata ku ci gaba da kasancewa da wannan fitaccen channel ɗin, muna fata ku ci gaba da mana like, comment da subscribing, domin haka ne zai tabbatar da cewa tabbas kuna bibiye da wannan fitaccen channel ɗin kuma kuna saurara dukkan wasu fasihan ayyuka wannan.